Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 16 da 19 da 25 da kuma wasu tashoshin FM a ƙasashen Afirka har ma da ta shafinmu na intanet wato bbchausa.com. Masu saurare, Assalamu alaikum. Muhammad Annur Muhammad ke fatan kun wani lafiya a cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za a ji cewa tsohon shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya rasu yana da shekara 82 a wani asibiti a London.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Muna fata Allah ya ji kansa da rahama. Allah ya sa ya huta. Allah ya sa aikinsa na gari ya bi shi. Wannan abu ya zo mana da ɗimuwa.
Kafafen yada labarai na Iran sun ruwaito cewa Isra'ila ta hari shugaban ƙasar a lokacin da ta kai wa ƙasar hari a watan da ya wuce. Rundunar sojin Isra'ila ta ɗora alhakin abin da ta kira kuskure akan wani harin sama da ta kai Gaza inda aka ce ya hallaka Falasɗinawa 10. To akwai kuma maimaicin shirin Lafiya Zinariya, duka waɗannan za su zo muku ne bayan na karanto da labaran duniya tukuna. To tsohon shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya rasu yana da shekara 82 a wani asibiti a birnin London. Buhari ya mulki Najeriya a soja na ɗan wani lokaci a shekarun 1980, sannan ya sake koma mulki ta hanyar cin zaɓe ta a 2015, daga nan kuma ya ƙara cin wa'adi na biyu. Marigayin ya yi nasara daidai gwargwado a kan masu tayar da ƙayar baya na wato rikicin Boko Haram a yankin arewa maso gabashin ƙasar. Sai dai mulkin nasa ya kasance a lokacin da duniya ke fama da faduwar farashin mai da kuma matsalar tattalin arziki. Shugaban Faransa Emmanuel Macron ya bayyana wani shirinsa na ƙara kasafin kuɗin tsaro na ƙasar, yana mai gargaɗin cewa 'yanci na fuskantar barazana a wannan lokaci tun bayan yaƙin duniya na biyu. A wani jawabi da ya gabatar a ga sojojin ƙasar ya ce dole ne Faransa ta tashi tsaye saboda rikicin da duniya ke fuskanta da kuma barazanar Rasha. Ya jaddada buƙatar ganin Turai ta haɗa kanta wajen samar da manyan makamai. Kafafen yada labarai na Iran sun ruwaito cewa Isra'ila ta hari shugaban ƙasar a lokacin da ta kai wa ƙasar hari a watan da ya wuce, inda ya tsira da wani ɗan rauni.
It has now emerged that the Israeli attacks had targeted a secret underground facility.
Wakilin BBC ya ce yanzu dai ta bayyana cewa hare-haren na Isra'ila sun hari wani waje ne na ƙarƙashin ƙasa inda manyan Iran ke wato wani taron sirri. Kwana 4 kafin rikicin an bayar da rahoton cewa an kai hari da wasu bama-bamai shida da kuma wasu makamai masu linzami kan wata mashiga ta maɓoyar ƙarƙashin ƙasa a Tehran, inda shugaba Masoud Pezeshkian ke halartar wani taron gaggawa na Majalisar Koli ta tsaron ƙasar. To labaran duniya na zuwa muku ne daga sashen Hausa na BBC. Rundunar sojin Isra'ila ta ɗora alhakin abin da ta kira kuskure akan wani harin sama da ta kai Gaza da aka ce ya hallaka Falasɗina 10, shida daga cikinsu yara. Waɗanda suka ga harin sun ce jirgin sama ne ƙarami mara matuƙi ya kai hari kan taron mutane da ke wajen da ake raba ruwa a sansanin gudun hijira na Nuseirat.
Just yesterday, the Red Cross says that 31 people were killed as they
Wakilin BBC ya ce nan nan jiya ma ƙungiyar Red Cross ta ce an kashe mutum 31 a lokacin da suke ƙoƙarin karɓar kayan tallafi. Sojin Isra'ila dai sun ce sun hari wani da suka ce ɗan ta'adda ne na ƙungiyar Islamic Jihad, amma kuma bam ɗin ya faɗa nesa da inda suka hara. Rundunar ta ce tana nadamar duk wata illa da ta yi wa fararen hula waɗanda ba su ji ba ba su gani ba. Shugabar hukumar gudanarwar tarayyar Turai ta ce za su jinkirta matakan ramuwar gayya na harajin da Amurka ta laftawa ƙasashensu. A da an tsara matakan za su fara aiki ne a jibi Talata kan harajin da Amurka ta sanya wa ƙasashen na EU a kan ƙarafa da sanholo ko gorar ruwa da suke shigarwa Amurka. Ursula von der Leyen ta ce har yanzu EU na ƙoƙarin ganin ta cimma yarjejeniyar kasuwanci da Amurka duk wadda cewa shugaba Trump ya yi barazanar ƙara harajin. Ƙasashen Turai da dama dai na kira ga hukumar tasu da ta mayar da martani. Ministan kuɗi na Jamus ya ce ba wata makawa ana buƙatar ɗaukar mataki na ba sani ba sabo a kan Amurka. A gobe Litinin ne ake sa ran ƙasashen na tarayyar Turai za su tattauna kan batun. To labaran duniya kenan daga sashen Hausa na BBC.
Yanzu kuma sai rahotannin da suke tafe. Kamar yadda aka ji a labaran duniya, Allah ya wa tsohon shugaban Najeriya Muhammadu Buhari rasuwa a wani asibiti da ke birnin London. Ya rasu ne da yana da shekara 82 a duniya. Iyalan marigayin ne suka sanar da rasuwar tasa a yau Lahadi. Marigayin ya kasance shine shugaban da ya gabata kafin shugaba mai ci yanzu Bola Ahmad Tinubu. Ga rahoton da editan Aliyu Abdullahi Tanko ya haɗa mana.
Tsohon shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya rasu ne a yau ɗinnan da misalin ƙarfe 4:30 a wani asibiti a birnin London. Marigayin ya shafa watanni a London yana jinya kafin cikawarsa a yau ɗinnan da yamma. Fadar shugaban Najeriya Bola Ahmad Tinubu ta sanar da cewa za a sassauto da tutocin ƙasar domin nuna alhinin wannan rashin. Kuma kawo yanzu mataimakin shugaban Najeriya Kashim Shettima yana kan hanyarsa ta zuwa birnin London bisa umarnin shugaban ƙasa domin taimakawa wajen ɗauko gawar tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari zuwa Najeriya. Ko da yake dai babu cikakkun bayanai game da inda za a yi jana'izar marigayi Muhammadu Buhari. Ma bisa tsari na al'ada ba za a yi jinkiri mai tsawo ba kafin a yi masa sutura. Tuni kuma aka soma aiko da saƙonni na ta'aziyya domin nuna alhinin wannan rashin, inda shugaba Bola Ahmad Tinubu ya bayyana marigayin a matsayin mutum mai kishin ƙasa da dattaku wanda ya sadaukar da kai ga Najeriya. Ya kuma yaƙi cin hanci da rashawa bilhaƙi. Sannan kuma za a yi taro na musamman na majalisar zartarwa a ranar Talata mai zuwa domin tunawa da marigayi Muhammadu Buhari. To idan muka yi waiwaye dai za mu iya cewa an haifi Muhammadu Buhari ne a ranar 17 ga watan Disambar shekarar 1942 a garin Daura da ke jihar Katsina, kuma shi ne ɗa na 23 a wajen mahaifansa. Muhammadu Buhari ya yi takara har sau uku bai yi nasara ba ta shugaban ƙasa, amma kuma a karo na huɗu ya samu nasara inda ya hau kan mulki, kuma ya kafa tarihi inda ya doke shugaban ƙasa mai ci a wancan lokacin, wato Goodluck Ebele Jonathan. Marigayi Muhammadu Buhari dai ya haifi 'ya'ya 10 da matansa biyu, wato Safinatu Yusuf, wadda suka rabu da ita a baya, da kuma Aisha Halilu, wadda aka fi sani da Aisha Buhari, wadda ita ce take masa takaba a halin yanzu. Ali Abdullahi Tanko, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To a tarihin siyasar Najeriya dai marigayi Muhammadu Buhari na daga cikin waɗanda suka fi farin jini kuma mutum ne mai miliyoyin magoya baya. Kuma wanda ya kasance ɗaya daga cikin na hannun damansa shine tsohon ɗan majalisar wakilai Honorable Faruk Adamu Aliyu, wanda ya yi wa editan namu ƙarin bayani kan yadda suka ji da wannan rashi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Muna fata Allah ya ji kansa da rahama. Allah ya sa ya huta. Allah ya sa aikinsa na gari ya bi shi. Wannan abu ya zo mana da ɗimuwa. Muna fata Allah ya ji kansa. Allah ya sa aikinsa na gari ya bi shi.
Kamar ya za ka bayyana shi ganin cewar tsawon shekaru a siyasance kai kana tafiya tare da shi, ku ne ma ake cewa 'yan Buhari?
Gaskiya ne, gaskiya ne, mu ne 'yan Buhari kuma muna masa kyakkyawan zato domin yadda ya zauna da mu muna kyauta zaton yadda ya zauna da mu Allah ya saka masa da alheri, kuma kamar yadda ce da fata Allah ya sa aikinsa na gari ya bi shi. Wannan mutuwa ta zo mana da ɗimuwa da alhini, muna fata Allah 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 ya karɓi ransa a cikin imani da inganci.
To kamar mutane da dama sun ta magana lokacin da yake ta jinya, kamar lokutan da yake ta ɗan jinya ɗin nan, kamar me za ka iya cewa game da haka?
To ka san misali ita rashin lafiya tana kan kowa, kuma jinya tana kan kowa. Yadda mutane suka yi ta zugugu ta cewa ba lafiya ba lafiya, gaskiya ne ya yi rashin lafiya. Kuma ko da yana shugaban kasa ma ya yi rashin lafiya, ya tsaya watanni da dama a asibiti. Gaskiya ne abin ya taso kuma ya samu sauƙi kuma ya sake tasowa kuma rai ya Allah ya hukuncinsa, Allah ya kabararsa. Kowa kuma a cikin mai ita yake jira.
Eh, kamar an riga an yi wani tanadi ne na maganar jana'izarsa haka a wannan lokacin ko kuwa tukuna?
Abin da dai aka tsayar a yanzu, shugaban kasa ya umarci mataimakin shugaban kasa da ya tafi ya je ya zo da gawar. Amma ɗazuni na yi magana da mataimakin shugaban kasa, abin da yake cewa zai yi magana da iyalinsa a faɗi yadda za a yi in ya isa can, kuma yadda iyalinsa suka ce haka za a yi, tunda a yanzu Ba shugaban ƙasa ba ne, iyalinsa suna da hakki akan me za a yi da gawarsa.
To kamar daga ƙarshe, za ka iya tuna kamar lokutan da kuka yi magana da shi ko lokacin da kuka yi magana da shi na ƙarshe kafin jinyar ta yi tsanani haka?
To tsakani da Allah an kwana biyu ba mai magana da shi ba, ni da shi baki da baki, amma dai waɗanda suke tare da shi kullum muka magana da su. Ko satin da ya wuce mun yi magana da wanda suke tare da shi, suka ce jikin ya ɗan yi tsanani. A bayan kwana 2 da suka wuce kuma suka ce ya ji sauƙi. Amma magana ta ƙarshe da ne da shi, kira na dariya, ya ce yaya siyasa? Na ce masa ranka da muna yi, sai ya ce ina muku fatan alheri. Wannan ita ce magana ta ƙarshe da shi.
To kamar akwai waɗansu abubuwa haka da ya ta nunawa gab da rasuwarsa na nuna cewar ko wataƙila ana bankwana haka ko wani abu makamancin haka?
To kamar na faɗa, ni ba na tare da shi, ba ni zan iya ba da wannan maganar irin halin da yake ciki kafin ya rasu ba. Kamar na faɗa maka, magana da muka yi da shi babu maganar zancen mutuwa a kusa, tun da dai duk da dai kowane mutum ita yake jira kowane lokaci.
Honorable Faruk Adamu Aliyu kenan, ɗaya daga cikin na hannun damar marigayi Muhammadu Buhari. To Khalifa Shehu Dokaji ya mana waiwaye kan rayuwar tsohon shugaban na Najeriya Muhammadu Buhari.
Tsohon shugaban Najeriya marigayi Muhammadu Buhari ya kai ƙololuwar aikin soji bayan ya yi ta samun ƙarin girma a aikin soji a lokacin da Najeriya ke tsaka da fuskantar juyin mulki a lokuta daban-daban. Ya fara hawa mulkin Najeriya a ranar 31 ga watan Disamba shekara ta 1983. A wata hira da ya yi da BBC a wancan lokaci, ya yi ƙarin bayani kan dalilan da ya sa suka yi wa zaɓaɓɓiyar gwamnatin dimokuraɗiyya juyin mulki.
We believe that the country is about to collapse.
Mun fuskanci cewa ƙasar na neman durƙushewa ta fuskar tattalin arziki da zamantakewa. Ina tunanin zai zama abu mai wuya ga 'yan Najeriya su iya gyara ƙasar idan har aka bari ta durƙushe kafin mu shigo.
The country if we have allowed the country to collapse before we come in.
A lokacin da yake kan mulki, an ringa tuno shi da shirin nan nasa na yaƙi da rashin ɗa'a da cin hanci da rashawa, da kuma yadda aka ringa zargin gwamnatinsa da take haƙƙin ɗan adam. Bayan watanni 20 yana mulki, shi ma aka hambarar da gwamnatinsa a wani juyin mulki da sojoji suka yi a ƙasar, tare da tsare shi a gidan yari na tsawon sama da shekaru 3. Bayan da aka koma mulkin dimokuraɗiyya a Najeriya, sai marigayi Muhammadu Buhari ya koma cikakken ɗan dimokuraɗiyya bayan faɗuwa a zaɓe har sau uku. Daga bisani marigayi Muhammadu Buhari ya ci zaɓen shugaban Najeriya a karo na huɗu bayan da ya nasara kan shugaban ƙasar mai ci a wancan lokaci, wato Goodluck Ebele Jonathan. Wani yanayi da ba a taɓa samu ba a tarihin siyasar Najeriya na kayar da shugaban ƙasa mai ci ta hanyar kaɗa ƙuri'a.
Having just a few minutes ago sworn by the Holy Book,
Bayan mintuna kaɗan da karɓar rantsuwar kama aiki da Alƙur'ani mai girma, na yi niyyar aiki da rantsuwar da na yi, na cewar zan zama shugaban ƙasa ga ɗaukacin 'yan Najeriya. Ni na kowa ne kuma ni ba na kowa ba ne.
And I belong to nobody.
An ci dai burika masu yawa kan gwamnatinsa na cewar zai yaƙi cin hanci da rashawa a tsakanin manyan gwamnati da kuma kawar da matsalar talauci da miliyoyin 'yan Najeriya ke fama da shi a ƙasar. An yi masa shaidar amana, wani abu da ba kasafai ake yi wa 'yan siyasar ƙasar ba. Ya samu wasu nasarori a lokacin da yake mulki, musamman wajen inganta tsaro a yankin arewa maso gabashin ƙasar, yankin da ya sha fama da matsalar mayaƙan Boko Haram. Ya kuma samu nasarar dawo da 'yan mata 100 daga cikin 'yan matan Chibok a duniya. Masu sukarsa na cewar ya yi mulki mai tsauri irin salon mulkin soji, sannan manufofin tattalin arzikinsa sun yi wa ƙasar ta'annati fiye da alfanu, musamman bayan da ƙasar ta shiga mashashar tattalin arziki a ƙarƙashin shugabancinsa har sau biyu.
Sai dai a wajen magoya bayansa kuwa suna yi masa kallon tsayayyen shugaba mai amana wanda ya so saita ƙasar mai cike da rudani da kuma rabuwar kawuna.
A kai da Khalifa Shehu Dokaji. To yanzu ƙarfe 9 ne na dare saura minti 15 a Najeriya da Nijar. Muna gabatar muku da wannan shiri ne daga nan sashen Hausa na BBC. Baya ga sauraron mu ta rediyo, kuna iya sauraron mu ta intanet a bbchausa.com. To kamar yadda aka ji dai, a yau ne tsohon shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya rasu yana da shekara 82 a wani asibiti a birnin London. To yanzu kuma sai filinmu na lafiya zinariya.
Jama'a masu sauraro, barkanmu da sake saduwa a cikin wani shirin na lafiya zinariya tare da ni Habiba Adamu daga nan sashen Hausa na BBC. Shin kun san yanayin da halittar jikin mace ke shiga da ke janyo mata ciwon kai? Ku biya mu cikin shirin don jin abin da likita za ta ce game da hakan da ma wasu matakan kariya. Hukumar Lafiya ta Duniya ta ce cikin mutane fiye da biliyan 3 da ke fama da ciwon kai a duniya a shekarar 2021, mata ne suka fi rinjaye. Haka kuma ciwon, wanda yana daga cikin manyan cutuka uku da suka shafi ƙwaƙwalwa, yakan fara ne daga masu shekara 5 zuwa masu shekara 80 a duniya. WHO ta bayyana hakan ne a shafinta na intanet a watan Maris ɗin shekarar 2024, da ta ƙara da cewa ciwon kai matsala ce gama gari da ake samu a faɗin duniya. Sai dai matsala ce da ke ɗora babban nauyi akan wanda ke fama da ita, lamarin da ya haɗa da jin jiki matuƙa da samun koma baya ingancin rayuwa, bugu da ƙari kuma ga kashe kuɗi, in ji hukumar. A cewar ta, yin fama da ciwon kai akai-akai da kuma fargabar da ke tattare da yadda ciwon kan zai zo a nan gaba na lalata rayuwar iyali da cuɗanya da jama'a, sannan hakan na shafar aikin yi. To a wannan gabar bari mu je ga masana, inda Dr. Jamila Aliyu Dikko, wata likitar ƙwaƙwalwa da ta ƙware a fannin ciwon kai wadda kuma ke aiki a Abuja, babban birnin Najeriya, ta ci gaba da yin bayani kamar haka.
Dalilin da ciwon kai ya fi yawa a fannin mata shine saboda hormone, wato sinadarin halittar jiki. To ita mace a kullum hormone ɗin nan nata su yi sama su yi ƙasa. To akwai su kala-kala, amma akwai wanda ake kira estrogen. To shine ya fi muhimmanci a wajen ciwon kai. Shi estrogen ɗin nan yana da ɗan halaƙa da jijiyoyi wa'yanda suke rage ciwo. To saboda haka idan kaman ya yi ƙasa, kaman sanda mace jinin hailanta ya zo yana yin ƙasa sosai, to wasu matan a lokacin kam za su yi ta fama da ciwon kai. To akwai kuma wasu lokuta kuma kamar idan mace ta balaga, da yake lokacin hormone ɗin sun fara hawa, za su riƙa hawa da saukan nan, to wasu sukan fara ciwon kai a wannan lokacin. Sannan kuma idan kaman yanayin mace yana so ya ɗauke in ta manyanta ko ya ɗauke gaba ɗaya, shi ma lokaci ne da muke gani, saboda nan yanda na ce wa'annan hormone ɗin suna yin sama da ƙasa. Sannan idan mace na da ciki, to shi ma lokaci ne da wasu ciwon kansu ɗin yakan yi sauƙi, wasu kuma yakan yi tsanani, kuma shi ma ɗin dai a dalilin hormone ne. Sannan a ƙarshe kuma akwai magungunan ƙwayoyin da ake ba mata na tazaran haihuwa. To wasunsu sukan sa mace ciwon kanta ya ragu, wasu kuma sukan ƙara. Idan kamar mace mai yawan ciwon kai ne, akwai waɗanda za mu ce kada a bata wa'annan saboda za su iya ƙara mata ciwon kai. To akwai abubuwa da dama, rayuwar mata daban ne. To damuwa, kamar mata sun ɗan fi samun damuwa kan abubuwan rayuwa kala-kala, iyali ne, yara ne, aiki ne, neman kuɗi ne, to da abubuwan da yau da gobe. To kuma shi ma gaskiya yakan ƙara ma mutane ciwon kai. Kuma a dalilin haka wasu matan baccinsu dai sai a hankali, wani lokacin suna raino ba su samun bacci mai kyau ko dai a dalilin damuwa, to sukan ƙara ma mata ciwon kai. Kuma ciwo kankan da muka fi gani a mata, to na farko shine migraine. To migraine yawanci zaka ga ciwon kai ne na ɓangare ɗaya a kai.
Yakan sara haka, kuma gaskiya yana da zafi, don yawanci idan mutane na da ciwon kan nan ba sa iya yin harkokin yau da gobe. To masu yawan yi gaskiya yana damun rayuwansu sosai, saboda yana hana su yin aiki, yana hana su yin abubuwa da iyalansu da zuwa taro haka, kuma yawanci yana canza musu rayuwa. Shi migraine yana faruwa ne yawanci saboda ƙwaƙwalwar mutum abu kaɗan yana yawan shafansa. So a dalilin haka idan ƙwaƙwalwar mutum ya ji abin da bai mishi daɗi ba, sai ya sa mutum abubuwa kala-kala, ba ciwon kai kaɗai ba ma mutum yake samu idan hakan ya faru. Yakan samu jin amai, wasu sukan samu damuwa da idonsu haka, su ga suna ganin ɗan layi-layi ko dishi-dishi haka. Wasu sukan ji maganansu ya canza, a ce maganansu ya zama a hankali haka. Wasu kuma sukan ji kaman leɓensu ko hannunsu ko ƙafa ya yi kaman ɗan sanyi.
Ƙungiyar ƙwallon ƙafa mafi shahara a Legas a wancan lokacin. Bayan kammala jarabawa ƙarshe a makaranta, Peter Rufa'i na da shekaru 17 ya hau mota daga Fatakwal zuwa Legas cikin dare don gwajin neman gurbin shiga ƙungiyar ba tare da sanin mahaifiyarsa ba. Daga baya ya zama mai tsaron ragar ƙungiyar a wasan ƙarshe na kofin FA a shekara ta 1980, wanda suka sha kashi a hannun Bendel Insurance da ci ɗaya mai ban haushi. Peter Rufa'i ya fara buga Green Eagles wasa a watan Disamba na shekara ta 1981, kuma ya wakilci Najeriya a gasar AFCON ta shekara ta 1984. A shekarar ya kafa tarihi a matsayin ɗan Najeriya na farko da ya tsare raga a wajen Najeriya, inda ya rattaba hannu da Dragon FC a ƙasar Benin. Daga baya ya koma Belgium, inda ya shafe shekaru 6 tare da ƙungiyar Lokeren da kuma Baven. Peter Rufa'i ya kasance ginshiki a nasarar da Najeriya ta samu a gasar AFCON ta shekara ta 1994 da aka yi a Tunisia, inda ya ƙi barin ƙwallo ta shiga ragarsa har zuwa matakin wasan kusa da na ƙarshe da Cote d'Ivoire. A bugun fanareti ya ceci ƙwallo daga Armani Yeo, sannan Rashidi Yekini ya ci wa Najeriya ƙwallo da ta lashe wasan. Bayan gasar ya samu saɓani da kocin Super Eagles Clemens Westhoff, wanda ya sa aka cire shi daga jerin manyan 'yan wasa. Sai dai bayan watanni 6 an mayar da shi babban mai tsaron raga tare da bashi mukamin kyaftin ɗin ƙungiyar. Peter Rufa'i ne ya ja ragaman Najeriya a gasar Copa Mundo ta shekara ta 1994, inda ta zo ta farko a rukunin da ya hada da Argentina, Bulgaria da Greece. Ya kuma wakilci Najeriya a gasar cin kofin duniya na shekara ta 1998, wanda sannan ya yi ritaya daga tawagar ƙasar. Bayan rasuwar mahaifinsa a shekara ta 1998, an yi masa tayin ya gaji sarautar mahaifinsa a Idemo. A lokacin yana Deportivo La Coruna a Spain, inda aka ba shi izinin dawowa gida don duba lamarin, sai dai ya ƙi karɓar sarautar, ya koma Turai don ci gaba da aikinsa har ya yi ritaya a cikin shekaru 2. Bayan da ya yi ritaya, Peter Rufa'i ya zauna a Turai, inda ya ci gaba da karatu da aikin ci gaba da bunƙasa harkokin wasanni a Belgium da kuma Netherlands. A shekara ta 2023 ya koma Spaniya, inda ya buɗe makarantar horas da masu tsaron raga. Daga baya kuma ya dawo Najeriya, inda ya kafa shirin ci gaban matasa a harkokin ƙwallon ƙafa a faɗin ƙasar. Peter Rufa'i ya rasu yana da shekaru 61 a duniya, inda wasu ke masa kallon yarima ne da ya fi son tsayawa a raga fiye da zama a kan karagar mulki.
Tambayar mu ta ƙarshe ta kuma fito ne daga Adamu Yusuf Balantiya da ke Fage a jihar Kano, da ke neman ƙarin bayani akan miƙa da dalilin da ya sa manya har ma da jarirai suke yin ta. Na kuma miƙa wannan tambayar ga Dr. Yusuf Khalifa, babban likita a asibitin ƙwararru na Murtala da ke Kanon Najeriya.
Ita miƙa wata hanya ce ko kuma wani nau'i ne na kamar motsa jiki wanda ɗabi'a ce ta ɗan adam. Tana sa jiki mutum ya samu sassauci wajen gajiya, sannan tana rage, misali ka san yawanci waɗanda suke motsa jiki, yana da kyau mutum ya ɗan fara yin kamar miƙa. Wannan yana taimakawa wajen rage samun rauni, saboda tsokokin jiki idan ka yi miƙa suna daidaituwa ga juna, sannan jijiyoyi suna daidaituwa. To wannan wani yana taimakawa wajen rage samun rauni. Sannan miƙa tana inganta yawon jini a jikin mutum. Misali, yana sassauƙa jijiyoyin hanyoyin jini, ko kuma in ce hanyoyin jini suna, idan ka yi miƙa, suna buɗewa sosai yadda ya kamata. So wannan zai sa jini ya dinga gudana a jikin mutum yadda ya kamata. Sannan miƙa yana rage damuwa, ko in ce a turance stress relief kenan. Yana rage stress. Idan mutum yana yawan yin miƙa, zai samu Damuwa tana ɗan raguwa a tattare da su.
Akan ga jariran da aka haifa su ma suna yin miƙa kamar yadda sauran mutane ke yi. Shin su ma jikinsu na jin abin da sauran mutane da suka yi miƙa suke ji?
Jarirai su ma kamar yadda misali ɗan adam yake ji, wajen wannan miƙan da sauransu yana taimaka musu wajen jin daɗin jikinsu, ko kuma musamman idan sun tashi daga bacci.